Please don't forget to subscribe and dial a bell for a new video by Malam International.
Hi everyone, I'm very proud of you, my great viewers. Ina alfahari da ku masu kallon Malam International TV. Wannan fuska na san ba bakuwa ba ce ba a tattare da ku, domin na san in za ku bibiyi bidiyon mu na baya za ku ga kun san wannan fuska. Today, God willing, I have very important things that we are going to talk, and I believe that what we are going to talk about today will help you to understand English, more especially for you, a beginner. Okay, for you a beginner, this will help you to understand English. A matsayinka na ɗalibi mai koyon Turanci a mataki na farko, wani abin da za mu yi za su taimaka maka, domin akwai wani ɓangare da za mu taɓa. Personal pronoun za mu yi magana a kai. An san menene ma pronouns, zai mana bayani menene pronoun, sannan mu tafi personal pronoun, shine abin da za mu yi magana a kai. Yaya ake amfani da shi? Yaya ake amfani da shi? Domin a Turanci idan ka fuskanci, ni a tunanina, to me zan iya cewa in ka fuskanci wannan abin zai taimaka maka, kamar ka fuskanci wani ɓangare ne mai tarin yawa a Turanci. Domin a wannan ne zai ringa bambancewa tsakanin mace da namiji. In za ka yi magana, wannan mace ce, wannan namiji ne, wannan da yawa ne, wannan kaɗan ne, wannan abu mai rai ne, wannan mara rai ne. Okay, in nutshell, daga a can baya ka mana bayanin waye kai.
Wannan gaskiya.
Kwarai da gaske, in masu kallo suna bibiyan mu sun san wane ne wannan, ba sai na ƙara ba shi dama a ce ƙara yin bayani wane ne shi ba.
Gaskiya. Wannan haka yake.
Okay, let me go direct to the point. What is pronoun?
So idan muka ce pronoun, wani abu turanci?
It's used instead of a noun, right? Haka ne ko?
Yes.
Ai ina tunanin haka ne ko?
Yes, we use pronoun instead of noun.
Okay.
Sometimes kuma we use pronoun in order to avoid the repetitions of a noun in a sentence. Sometimes in a sentence some people used to repeat noun, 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 noun. You understand?
Okay.
But pronoun helps when to avoid that kind of issues. You should avoid the repetition of a noun.
Okay.
Understand?
An example is there was a time when somebody was explaining this to me.
Yes.
He was saying that instead of repeating the noun, you can use a pronoun. More especially personal pronoun. An example, instead of saying Abakar go to school, Abakar eat the food, Abakar come back from the school, Abakar do this, Abakar do that.
So the most important functions of pronoun is to avoid that repetition of a noun in a sentence.
That repetition. Instead of saying Abakar do this, do that, or I should say Abakar is the student, he go to school, or he went to school.
To just reflect pronoun with this name.
he do, he yes. Okay. Thank you very much.
Yes.
So personal pronoun, how many are they in number?
We have seven personal pronoun in English, and they are divided into two. We have subject or subjective, then object or objective.
That's wonderful. Kenan su personal pronoun guda bakwai ne.
Yes.
Sannan kuma sun rabu gida biyu.
Sun rabu gida biyu, yes.
Akwai subject, akwai object.
Akwai object.
To me subject din ma?
Yawwa, subject means, when we say subject, we means doer of an action.
Me kuma object?
While when we say object, we mean the receiver of an action.
Okay, the doer of an action.
Means, yes.
Doer of an action is Subject.
Subject.
Receiver of an action Object.
Receiver means object. Yes.
To zubo mana su gaba ɗayan su a subject ɗin, sannan mu tafi wannan su.
Really. Yawwa, When we say personal pronoun, kamar da na bayani, guda bakwai ne.
Bakwai.
We have I, we have he, we have she, we have we, we have you, we have they, we have it.
That's wonderful.
These are subjects.
These are subject.
Yes. Shi kuma object ɗinmu akwai, idan ka ce I, to sai ka ce me.
Me. Okay.
Idan ka ce he, sai ka ce he. Idan ka ce she, sai ka ce her. Idan ka ce we, sai ka ce us. Idan ka ce you, sai ka ce you.
Shi ba canji.
Idan ka ce, yawwa, shi you nan baya canji, shi da it. Idan ka ce they, sai ka ce them. Yawwa, a haka sai ka ce it.
Idan ka ce it, To kenan da you da it ba sa canjawa kenan a object.
Yawwa, su they are permanent.
A ɓangaren object da subject duk ba su canjawa da it.
Yawwa, yawwa, su ai da suke a subjective, haka suke a objective. Ba sa canjawa, amma gaba ɗaya sauran suna canjawa.
That's wonderful. To ai kuma akwai wani abu da nake gani, misali idan muka ɗauki I. I sai in ga tana tafiya da am, da am kaɗai take ɗauka, ba za ta iya ɗaukar are ba da is nan da nake gani na sauran.
A gaskiya ba zai ta ɗauka ba. Idan muna magana a grammatical order, idan ka ce I, ko I tana ɗaukar I am a student, I am a teacher, I am a lecturer. You understand? I za ta ɗauki iya am ne. Ka gane ko kuma ka ce am.
I'm a student, Kamar student kenan yana nufin ɗalibi kenan ko?
Yes, na'am. Idan ka ce student, ana nufin ɗalibi.
Okay. Student ɗalibi. To idan muka ce banker, misali da ka ce banker, right?
Na'am.
Banker ne ka ce ko lecturer?
Yes, lecturer.
To idan na ce zan ci iya cewa I'm a lecturer. To me nake nufi da I'm a lecturer?
Idan ka ce I'm a lecturer, kana nufin kai malamin university ne.
Okay, that's wonderful.
Lecturer.
That's wonderful. To mu tafi we inda kai magana. We tana ɗaukar me kace?
Yawwa, we kuma tana ɗaukar mu.
Okay.
Yes, amma as in subject, mu da muke yin wani abu. Ka gane?
To ita da me take tafiya?
Us.
Okay, us object ɗinta, us ɗinta ita I, me. Sannan kuma tana tafiya da am.
Yawwa.
Wannan ɗinta shine object ɗinta shine me.
Yes.
Idan kuma za mu yi mahaɗinta sai mu ce I am.
Very good. Kaga idan za ka yi aikin kenan.
Okay.
Idan kuma kai aikin ya faɗa, for example in ce I will slap you.
I will slap.
Kaga ni zan yi aikin, I will slap you. Zan mare ka. Idan kuma kai za ka mare ni, aikin zai dawo kana, sai in ce you will slap me.
Okay, baran ce I ba.
you will slap
Okay, that's wonderful. To mu tafi we, mun gama da I. Mu tafi we kuma.
Shi kuma we Yes.
misali. Ka ce na tafiya da are.
Idan ka ce za ka ce we are politicians.
Okay.
We are
To we tana nufin me take nufi ita we?
Idan aka ce we, ana nufin jam'in mutane kenan wanda suka fara yin wani abu.
Kenan mu kenan.
Yawwa, mu kenan a taƙaice.
To I kuma ni kai da kake magana kai ne Okay.
I. Ni kaɗai. Yawwa. Idan kuma muka ce we, to muna nufin mu da yawa.
Mu da yawa. We are. We are politician da kace ko?
We are politicians.
To me Politician ɗin nan?
Yawwa, idan aka ce politicians ana nufin 'yan siyasa.
Okay, mu 'yan siyasa ne kenan. Mu 'yan siyasa ne.
Ko kuma ka ce we are singers.
Okay.
Yes.
Dole dai idan shi da wannan plural ne, duk kalmar zan ƙara sun ƙara mata matsayin ta zamto plural. In S ne ake ƙara, in abin da ake nuna ƙarawa ya zamto dai plural, sai ƙara mata.
Wannan haka yake.
To us ɗin kuma da ka faɗi kuma samun shi
Sannan kuma us ɗin shine object nata.
To samun shi, mu yi amfani da yadda za mu yi amfani ga us ɗin nan an yi amfani da shi.
Okay, to yanzu misali in ce we will support the man. We will support the man.
Me kenan me kenan fasara?
Kaga ai mu za mu aiki, za mu goyi bayan mutumin.
Okay.
Ka gane? To kaga ai nan aikin ya kasance mu za mu.
Okay.
Idan kuma za ta faɗo, aikin zai faɗo kanmu, sai mu ce the man will support us.
Will support us.
The man will support us.
Mutumin zai goyi bayan mu.
Mutumin zai goyi bayan mu. Kaga anan aikin mu za mu kenan.
That's wonderful.
Gane?
That's wonderful.
Yawwa.
Kai, amma wannan fa abu ne fa da ake taimakawa su da dama, za ka ga mutum baya gane irin wannan salon.
Wannan haka yake.
To amma wannan yawwa, mutum ka tsaya ka saurara ka fuskanta, sai ga abin ya taimaka maka.
Gaskiya ne, saboda suna rikitarwa.
Domin yare, musamman aka ce yare ba naka ba ne ba, ka tsaya ka nutsu, ka dinga bibiya, kana tambaya, sai ka gane.
Wannan haka Gaskiya ne.
Musamman wannan abin da muke bayani a yanzu. To bari mu tafi na gaba. They. They.
Yes.
They shi kuma yana ɗaukar me yake ɗauka? Shi ma are yake ɗauka?
Yawwa, idan aka ce they, yes, shi ma yana ɗaukar are ne.
They are kenan?
Yawwa, eh, they are.
They are. Okay, they are.
They are, yes.
To samun shi a sentence. They are.
Yawwa, za mu iya cewa they are my friends. Ko my buddies.
Okay, su ma su kuma me suke nufi? Su?
Yawwa, suna nufin su ba? For example, ga mutane a can gurin a zaune, zan iya cewa ai those guys are my buddies.
They are my
Ko they are my buddies.
Okay, me buddies ɗin?
Yawwa, idan aka ce buddy ana nufin friend, aboki.
Okay. To shi ne kenan wanda nake ganin V U D D Y. Idan muna so mu ƙara mu maida shi plural, sai mu cire Y mu sa I E S, sai zamto Buddies.
E S. yawwa, sai zama buddies. Yes.
They are my buddies.
Yes.
They are my buddies.
Yawwa, idan kuma mutum ɗaya ne sai ka ce he is my buddy. Ko you are my buddy.
That's very wonderful. To idan ina so kai mu amfani, tunda ɗazun ka ce in an ce they za a ce them.
Gaskiya
In an ce they za a ce them. Shi ma ina so kai min bayani akan wannan them ɗin, ya za a yi zo mu yi amfani da subject ɗin object kai.
Idan muka ce they ɗin, You understand? When we say they, muna nufin su. Ka gane? So they will assist the lecturer.
Okay.
They will assist the lecturer. Kaga wannan aikin ya faɗa ne akan su. Za su yi wani abu, za su yi taimakon. Ka gane?
They will assist the lecturer.
So yawa, za mu iya cewa kuma the lecturer will assist them.
Okay.
The lecturer will assist them. Kaga nan aikin ya faɗa musu, lecturer shi zai taimake su.
Shi zai taimake su.
Yawwa, whenever we are talking about subject and object, kawai subject wa'inda za su yi aiki da kuma wa'inda aikin ya faɗa. A yayin da muka fara yin wani aiki, mu ne subject. A yayin da aikin ya faɗa mana, to mu ne subjective, objective.
A gane da kenan they, su. To bari mu tafi na gaba, you. You ita ma tana ɗaukar are ne ita ma, ko kuma is ko am?
Ita ma you tana ɗaukar are.
Okay.
You are my friend.
To ita kuma me object ɗinta?
Ita ma shi ma you ne.
Remember, in ku za ku tuna masu kallo, can mun ce object da subject, mun ce subject wanda ya aiki ko, sannan kuma object wanda aiki ya faɗa mawa shine object. To a nan wurin you shine wanda ya aiki, idan za wanda kuma aikin ya faɗa kuma you za a you za a Kwarai da gaske.
Shi ma you za a shi. Wannan haka yake.
To you, waye you?
Wannan haka yake.
Wanda kake magana shi shine you?
Idan aka ce Shine second person.
Second person.
Wanda kake magana da shi.
Okay, ko mutum ɗaya ne ko mutum nawa ne, kuma ko mace ce ko namiji ne?
Wannan haka yake. Yawwa, mutum ɗaya Ko namiji ko mata ko maza da yawa.
To amma you ɗin ana ɗora mutum ne kaɗai ko kuma har wasu abin da bai zamto mutum ba kenan?
Eh, komai zai ɗauka.
In dai da kake magana da abu, to wani abu zai ɗauki you.
Eh, musamman dai musamman kana magana da wanda kai, you are my student.
Yes.
Kai ɗalibi na ne.
Eh, ko suna da yawa, kawai just verb ɗinka shine zai bambanta maka ɗaya kake magana ko biyu. Yanzu for example na ce "You are my friend." Kaga friend ai singular ne. Wannan zai nuna min cewa Kaga mun san ɗaya ne.
Na ce "You are my friends." Okay, you are my friends.
Amma in na ce "You are my friends", da yawa kenan.
To yi min su ka bambance min yadda za a san bambance, a nuna an bambance tsakanin object da subject. Misali kamar yadda ka ce they will slap, I will slap them, they will slap me. Ka bambance min wannan. To shi ma wannan you dan bambance min.
Shi kuma you, Yanzu misali in ce "I will go with you."
I will go with you.
I will go with you. Kaga wannan you ɗin ta zo a object. Ai ni zan je da su. Sai kuma in ce "You will go with me." Za ka je da Eh, I will go with you there, ko kuma you will go with me.
You will go with me. In na ce ma kenan ke yanzu idan na ce "You will go with me", zan iya cewa yana nufin kenan za ku tafi da ni kenan ko?
Yes, za ku tafi da ni. Na'am.
Kuma zan iya cewa okay.
I will go with you.
Okay, that's wonderful. Ina fata masu kallo kuna tare da mu. To za mu tafi wancan sauran guda uku da mun yi magana guda huɗu: I, we, they, we. I, we, they.
Na'am.
Sai menene? We ne ko?
Yes.
I, we, they, you.
they, You.
Okay, to su ne muka yi magana. Yanzu za mu tafi don da mun ce guda bakwai ne. Let us go and talk about the remaining three. We are going to talk about the remaining three. Okay, he ko?
Yes.
He.
Yes.
Da shi ne da it ko? Su ne suka rage mana ko?
Su ne suka
To bari mu yi amfani da he in. Shi ma he yana ɗaukar is yake ɗauka ko am ko kuma are?
Eh, su wanda muka fara yin magana a previous talks, they are plural. You understand? But these three, they are singular.
Singular.
And they are third person singular. You understand? The first one wanda muke magana su ne plural. Gaba ɗaya ƙwaya hudun nan su ne plural. Su kuma wayannan guda ukun da suka rage mana su ne singular ɗinmu. Ka gane? Muna ce musu third person singular. A Hausa ana ce musu kamar gulmata kenan ko ababen gulma. Tunda idan aka ce he ko she, ana magana wani abu da baya wajen.
wanda Baya nan.
Yawwa, eh, to wannan shine.
Okay, to yi mu amfani da he, mu fara amfani da he. He.
So misali in ce idan muka ce he, ana nufin shi. An gane? Idan kuma ta koma object, zai zama him.
Him. To sai mun ce mun yi min misalin shi, kace ko ya dake ta ko ya mare ta ko ya dake shi, ka yi min amfani da shi dai he inda nake so ka yi amfani da shi.
Misali in ce "He will assist me."
Okay, assist.
He will assist me. Zai taimake ni.
Okay, he will assist me.
He Me.
He will assist me.
Yawwa, kaga nan shi zai mun taimako.
To kuma idan kuma zai taimake zai taimake shi.
Yawwa, sai in ce I will assist him.
Ko za ka taimake shi? Okay, I will assist him.
I will assist him. Kaga idan shi zan yi wa aikin, sai zama na yi amfani da him a matsayin object. Idan kuma shi ne zai yi taimakon, sai yi amfani da he a matsayin subject.
That's very wonderful.
Wannan haka.
Masu kallo, ina fata kuna tare da mu. Kuna tare da mu, kuna kallon duk bayanin da Malam Qarib yake yi. And I hope that this will help you to understand English. And if you keep on following this channel, you will speak English fluently. Idan kana jin Hausa kuma kana so koyi Turanci, in Allah da God willing, you are going to speak English fluently.
Very well.
Just keep on, keep on.
Fluently, like native speakers of English.
Yes, just like sannan kuma akwai lokacin za mu zo mu magana akan sound. Yes, Phonetic and phonologies.
Gaskiya ne.
Yes, za mu yi magana akan yadda ake furta sauti. In kun tuna can baya a bidiyo mu na baya, za ku ga mun dan taba wannan. To za mu ci gaba, wata rana za mu kira Malam Qarib domin I know
International phonetic symbols kenan.
Okay, to that's wonderful. To mu je she. Ba mu yi magana he, yanzu za mu yi magana she.
Na.
She tana nufin me take nufi?
Yau, idan aka ce she, ana nufin ita ta mace.
To object ɗinta fa?
Object kuma ɗinta kuma zai zama her.
Okay, to idan me wannan kuma is take ɗauka ko am ko are?
Eh, Ita ma ai third person singular ne. Su kuma gaba ɗaya third person singular suna ɗaukar is ne.
Ta ma is take ɗauka? Is. Har it ɗin ma kenan.
Yau, har it suna ɗaukar is ne.
Okay, well, that's wonderful. To ya za ka ci ba na misali.
Yanzu misali ita ma mu bata assist ɗin. Sai mu ce she will assist Maryam. She will assist Maryam. Za ta taimaki Maryam. Ko kuma mu ce Maryam will assist her. Ka gane? Yawwa, Maryam will assist her. This she.
Fassara min su to. Ai ka fassara min su.
Yawwa, idan aka ce na ce za ta taimaki Maryam. Kaga za ta yi. Ai ita a matsayinta na she, ita za ta taimaka. Idan kuma taimakon kanta zai dawo. Ka gane? Sai mu yi amfani da her. Sai mu ce Maryam will assist her.
That's wonderful. Thank you very much. Thank you very much.
Wannan haka suke, insha
Bari mu tafi it. It na ga tana ɗan tsawo, wani lokaci sai in ji an ce tana ɗaukar abu mara rai. To wani lokacin kuma sai a ce kuma ta ɗauki abu mai ran amma kuma ya zamto dabba.
Gaskiya ne.
Haka ne kuwa?
Eh, duk hakan yana bayuwa. You understand? Idan muka ce it, akwai ƙalubale da yawa a cikin it ɗin nan. Ka gane?
It sometimes a yadda muka sani a grammatical an ka ce it ana nufin abu mara rai.
Abu mara rai.
Yawwa, eh. Amma a grammatical order sometimes tana nufin ma mutum. Zan yi amfani da it a matsayin na haka ɗin nan. Sannan kuma Turawa suna amfani da it a matsayin mutum, sannan kuma suna amfani da he ko she a matsayin dabba.
Babban magana. Ka san fa mutane fa ba kowa fa yake bambance wannan ba. Za ga wani yayi nisa a Turanci bai bambance wannan ba. To amma ina buƙatar ka ɗan yi min bayani mai zurfi akan wannan.
So in a
Fara min daga farko sai a je sama.
Yawwa, misali dai idan na ce it, ina nufin wani abu wanda ba shi da rai. Ka gane?
To kamar me kenan?
Misali kamar in ce, this is my dog. Wannan karena ne.
Ok, kare Mu ɗauki kare ai yana da rai, mu ɗauki kamar misali kamar gida.
It saw me. Yawwa, ina son fara baka misali na farko kenan kafin Yanzu misali idan muka ce this is my dog, it saw me and I saw it.
Ok, mu ɗauki, ok, to shikenan.
Kaga ai na gan shi da ya gani, duka it it ne bai canja ba. Ka gane?
Ok, ya kace ma?
It saw me and I saw it.
Okay.
This is my dog. It saw me and I saw it.
That's good. That's good.
Sannan kuma idan muna magana Idan aka ce this is my dog, it saw me and I saw it, ana nufin wannan karena ne.
To baka fassara mun ba, dan fassara mun.
Ya gani kuma ni ma na gansa.
Ok, ina fata kuna ganewa ko? Dan ka a wuce wani abu da aka zo wani bako in ji ba a gane ba, ina so a yi bayani domin masu kallo, masu bibiyar mu su gane. Ok, mu je gaba, kana ci gaba da bayani.
Sannan kuma it za mu yi kamar vehicles, kamar house, kamar cars, all these should be, will take it.
Ok, kenan kaga mutum da yake naga kamar a Hausa wani lokaci kaga abu mai rai, abu mara rai ma wani lokaci ana bambance mace da namiji. Kamar gida kaga namiji ne, zan ce gidana, kamar mota mace ce a ce mota ta.
Mota ta.
To kenan shi a dinga zamto abu mara a Turanci kawai it za a bashi kawai.
Yauwa, kawai it za a bashi. Sannan kuma a Turawa suna amfani yanzu kamar ni misali, when I was knocking a door, ko kuma idan ina ƙwanƙwasa ƙofa ka ce who is there ko who is knocking the door, zan ce it is me.
It is me.
Yes, it is me.
It is me.
Sannan kuma for example akwai babies, yara, kamar baby boy or baby girl. Understand? To za mu kiransu da it. For example, na ɗauki yarinya haka sai in ce maka, bari in ce maka take her ba. An gane? Sai in ce maka take it.
Take it.
Ka gane?
Ina ɗaukar yara
Baby haka, yauwa, ko baby girl ko baby boy.
Baby boy, anyone.
Yes.
Okay, anyone. Domin dama an ce baby yana ɗaukar mace ko namiji, amma inda ake bambance su ne sai lokacin da aka yi magana aka ce baby girl ko baby Boy.
boy.
Okay, that's wonderful. Mu ci gaba, muna magana akan it ne.
Gaskiya.
Kuma mun taɓo wani ɓangare da babba a cikin it ɗin wanda kuma masu kallo za su so su fuskanta su gane ake amfani da su. Mun ce to it ɗin nan, it is. A ɗora mana idan ya zamto object ɗin shi ma haka za mu ce?
Eh, shi daman da subject nashi da object ɗin duka ba sa canja.
To ya za a ɗan bambance mu ko a Turai a wannan ake suna ɗan bambance mun shi it, subject da object ɗin, a ɗan samu a sentence domin masu kallo sun ƙaru.
Yauwa, misali kamar yadda na baka misali a baya na ce maka it saw me.
Okay.
Kaga tun da na ce it, ina nufin ai ya gani, shi ya fara ganin.
Okay.
Sai kuma na ce I saw it.
I saw
Ni ma na gan shi. Kaga duka na yi amfani da it, it.
That's
Subjective it, objective it.
Thank you very much.
Very Well done.
Thank you very much. This is where we are going to draw the curtain. In anan za mu samu tsaya in Allah ya yarda. Thank you very much, my great viewers. Make sure you subscribe to my YouTube channel. Kar ka wuce ba tare da ka yi subscribing na wannan YouTube channel ba. This is Malam International TV. Bye for now.
Thank you very much. Then I have a last word to give your audience.
Bye for now.
I have a one word. When we say secrets, we mean confidential.
Okay, confidential, Secret.
Understand? Yes. I will tell you my secrets. And I will say, I will tell you my confidentials.
Okay, this is synonymous.
Yes, synonymous.
The two words are synonymous.
And yes, ma'ana ɗaya suke nufi.
Ma'ana, we can Use them interchangeably.
Yes, you can say secret and you can say confidential.
That's wonderful. This means that we can use all these word interchangeably.
Yes.
Okay, my great viewers, this is where we are going to draw the curtain.